إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri mai albarka, shirin da muka yi masa take da Gyaran Zuciya, wanda wannan shine haɗuwanmu ko shirinmu na 17 daga farkon shirin zuwa yanzu. Kamar yadda muka sani, wannan shiri tun daga sunansa yana alamta mana abin da zai shafi gyara tunani da imani da ɗabi'u, wanda dukkanin alkhairi ko sharri maɓuɓɓugansa daga zuciya ne, wanda yakan fara daga tunani ko duk abin da mutum ya ƙudurce a cikin zuciyarsa. Mun ɗauki ɓangarori guda biyu a cikin wannan shiri daga cikin ɓangarori guda uku daga al'amuran da muka fara magana a kansu. Bayan bayani akan abin da ya shafi alamomi na raunin imani da muka kawo su guda 20 da ɗoriya, sai kuma abin da ya shafi dalilai ko hanyoyin da raunin imani kan shiga mutum. Mun fara shimfiɗa a kan ɓangarenmu na uku, wato shine hanyoyin da za mu bi mu gyara wannan cuta ta raunin imani. Kamar yadda muka yi bayani a shirinmu da ya gabata, mun fara shimfiɗa akan maganganun malamai waɗanda suke magabata da suke nuni zuwa ga muhimmancin abin da ya shafi ƙaruwan imani da kuma hatsari da ke cikin wato raguwan imani a rayuwar musulmi. Daga cikin abin da malamai suka faɗa wanda muka ambata shine cewa yana daga cikin alaman ilimi na mutum, yana daga cikin alaman mutum ya fahimci addini, ya fahimci Allah, ya iya fahimtan cewa ta ina ne shaiɗan yake zuwan masa, kuma ta ina ne fisgan shaiɗan kan riske shi, sannan ya san ta ina ne inda zai bi ya magance wannan fisga na shaiɗan ɗin. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gaya mana cewa ya halicci ɗan adam da rauni a tare da shi, inda yake cewa wa khuliqal insanu da'ifa, lalle an halicci ɗan adam da rauni a tattare da shi. Wannan raunin yakan bambanta daga mutum zuwa mutum, yakan bambanta daga wuri zuwa wuri. Abinda wani yakan zama masa jarabawa ya sa shi ya rauni har ya aikata saɓon Allah, ba shi ne abin da ke sa wani ba. Wani shi da ka ga wani abin ƙarami ne amma sai ya janyo masa ya aikata zunubi. Wani kuma ga babban al'amarin da ake ga ya isa ya sa shi aikata zunubin, amma sai a ga Allah ya sa zuciyarsa tana da ƙarfin da ta fi ƙarfin wannan. Sannan kuma hakanan daga wuri zuwa wuri yana iya yiwuwa ya zamto ya sabbaba wa mutum raunin imani har da zai aikata saɓon Allah. Idan mun yi dubi zuwa ga ingantaccen hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari, Allah ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya. Bayan ya kashe waɗannan mutane 99, mutum 100 ba ɗaya, sai zuciyarsa ta rinka raya masa cewa ya kamata ya tuba ya koma zuwa ga Allah, ya bar wannan aiki na zunubi da yake yi. Wanda jin hakan da ya yi a ransa sai rinka tunanin, to amma shi da ya kashe rai 100 ba ɗaya, anya ko Allah zai karɓi tubansa? Sai ya tashi ya je ya samu wani mutum mai bauta, mutum ne salihi, nagartaccen bawa wanda yake da yawan bautan Allah, amma ba shi da ilimi mai yawa na addinin musulunci, na sanin hukunce-hukunce da nassosi da sauransu. Da ya tambayi wannan mutumi game da cewa ya kashe mutum 99, 100 ba ɗaya, shin yana da tuba a wurin Allah? Yau inda zai dawo wurin Allah, Allah zai karɓe shi tare da cewa ya kashe mutum 100 ba ɗaya? Ya ce da shi, nawa ka ce ka kashe? Ya ce 99. Ya ce, ai ba yadda za Allah ya karɓi tubanka da irin wannan mummunan aiki da ka wato asalin aikata. Jin haka sai ga cewan to tunda har bai da tuba, me ma amfanin ya matsa ma kansa? Da haka sai ya kashe shi wannan mutumin mai bautan Allah, ya zamto cikon mutum na 100 da ya kashe. Bayan kashe shi ya zamto ya kashe mutane 100 kenan.
Tare da haka ya ci gaba da jin ƙaiƙayi da damuwa a cikin ransa na wannan mummunan aikin nashi, saboda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana zukatan mutane na tsakanin yatsun Allah ne guda biyu, Allah yana juya zukata yanda ya so. To don haka zuciya, kowace zuciya ga tana cakuɗe da alkhairi da sharri ne, wanda ya rinjayi wani daga ƙarshe sai ya zamto mutum in alkhairi ya rinjaya sai ka ga ya ci nasara duniya da lahira, Allah ka samu daga cikinsu. Idan kuma sharri ya rinjaya sai ka ga taɓewa da lalacewa. Muna roƙon Allah daga taɓewa da asara ta rayuwar duniya da lahira, Allah ya mana tsari da ita. Wannan ya sanya sai ya zamto cewan duk da haka zuciyarsa dai bata bar shi ba, tana gaba ci gaba da ra'ayanta masa cewa ya kamata ya tuba, ya gyara ayyukansa, ya koma zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Daga nan sai ya tashi ya je tambayi wani malami wanda yake malami ne, masani ne game da addinin musulunci. Ya ce da shi, na kashe mutane 100, shin ina da tuba a wurin Allah? Idan na tuba Allah zai karɓi tuba na? Sai ya ce da shi, wane ne zai sha makanci tsakaninka da tuba zuwa ga mahaliccinka? In dai har ka tuba, yi masa bayanin sharuɗan tuba, ya ce Allah zai yafe maka. Dalilin da ya sa muke kawo wannan hadithi shine muka ce raunin zuciya da lalacewanta da saɓon Allah, wurin da mutum yake zama ma yana da tasiri, wurin da mutum yake zama yana da tasiri. Shi yasa sai wannan malami ya ce da shi, ka tashi daga wannan garin. Ya gaya masa wani gari, ya ce ka tafi can, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce masa ka je can ka tuba, domin sha akwai mutanen kirki, kuma Allah zai, in ka tuba zai maka sauƙin kai biyayya zuwa ga Allah. Ya tashi ya kama hanya da nufin zai tafi ya je ya tuba zuwa ga Allah. Yana kan hanyar tafiyansa, bai riga ya kai can ya tuba ɗin ba, sai Allah ya ɗauki rayuwarsa. Mala'iku suka sauka, wasu mala'ikun na cewa ya riga ya yi niyyar zuwa ya tuba, saboda haka ana aiki ne da zuciya. Kun ga maganar zuciya da muke, ana aiki ne da zuciya da niyya. Tunda ya yi niyya to a cika masa, za mu ɗauke shi a matsayinmu na mala'ikun rahama. Waɗannan kuma suka ce a'a, ai bai riga ya yi aikin ba, ba za a yi mai hukunci ba, da haka mala'ikun azaba ne za su ɗauke shi. Ƙarshe sai aka umarce su da su duba tsakanin garin da ya baro da inda zai je ya tuba ina ya fi kusa. In ya fi kusa da garin da ya baro to na azaba su ɗauke shi, in ya yi kusa da garin da zai je na rahama su ɗauke shi. Da aka duba sai gashi taƙi ne kaɗan wanda ya yi wato kusancinsa zuwa ga garin da yake so ya tuba. Wannan yasa mala'ikun rahama suka asalin ɗauki raye, suka ɗauki ransa, ma'ana Allah ta'ala ya masa rahama kuma ya gafarta masa. Ashe kyawun zuciya yana nuna cewan zama da mutanen kirki yana daga cikin abin da yake taimakawa mutum ya zamto ya samu asalin wato tsarkin zuciya da warakan zuciya. Saboda a yanda Allah ya halicci yanayin ɗan adam yana da rauni, wuri na masa tasiri, ɗan adam ma ɗan uwansa yana yi masa tasiri, kamar yadda za mu zo mu ji a nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa zuciya tana da ɗabi'unta da irin halayyanta da take yi na wurin abin da ya shafi kasancewan rayuwar duniya da muke rayuwa a cikinta. Inda yake cewa lallai kowane aiki da mutum yake yi, aikin nan yana da nishaɗi. Akwai wanda in yana wani aiki baya gajiya, za ka ga yana jin daɗi, yana da kazar-kazar, kamar yadda yau muke danna wayoyin hannunmu su ɗauke mana lokaci, su ɗauke mana tunani, ka tafiyar da lokaci mai yawa kana danne-danne. Wani abu ma da kake dannawa kai ma baka san amfanin shi ba, wani ma mai cutarwa ne ga addininka ko ga lafiyanka, amma da yawa lokacinmu yakan tafi a cikin irin waɗannan danne-danne da muke yin su. Wannan abu da muke yi za ka ga mutum yana jin daɗi, wani yakan samu nishaɗi in ya hau social media ya ga abokin shi ko ya ga budurwar shi ko ya ga wani ɗan uwan shi suna tattauna kasuwanci da wani, ya farashin kaza, turo min in gani, wannan ai mun sauƙi ni ma zan saida. To kowane aiki da mutum ke yana da nishaɗi da jin daɗin da yake yi a cikin ransa. A daidai lokacin da za ka ɗauko wani aikin da bai kai wanda yake jin daɗin nan wahala ba, Ko mun wahalan aiki, idan mutum yana son shi bai ganin wahalansa. Wai Bahaushe ke cewa wai sa kai ya fi bauta zafi ko yanci dai, ban sani ba. So idan mutum ya zo aiki ƙarami wanda bai taka kara ya karya ba, in ka bashi, in bashi da nishaɗi a ciki, za ka iya ganin in mace ce ma sai ta turguɗa maka baki, ta jinkiri, ta bar shi ma ya lalace, duk ba damuwarta ba ne. Amma da za a ce to ga biki, ga anko an kawo, yanzu tsada duk wahala, sai te zaryan wurin tela ya fi a ƙirga, har da zage-zage wasu da faɗace-faɗace, har rancen kuɗin ɗinki wata za ta iya ci saboda tana ganin wannan abin da ranta ke so ne take buƙata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kowane aiki akwai nishaɗi a cikinsa, sannan kuma a kowane aiki akwai aikin da kuma yake ɗauke da sharri da rauni a cikinsa. Shine sai yake cewa ku sani, duk wanda yake jin nishaɗi da daɗin rai da sanyin zuciya a cikin sunnata, duk wanda a cikin koyarwata, duk wani abu da na koyar ya zamto shi kake ji yana faranta maka rai, kana jin kazar-kazar, kana so ka yi, ranka na so, zuciyarka na so, kana hankoro na jin daɗin ka ka aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shari'arsa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zamto nishaɗinsa da sansa a cikin abin da nake koyarwa ne, faqad aflaha, to wannan mutumin ya rabauta, ya ci nasara ta duniya da ta lahira. Sai ce amma kuma ku sani, duk wanda ya zamto nishaɗinsa da jin daɗinsa da abin da ransa ke so a cikin abin da ba ni na koyar da shi ba ne, ba sunnata ba ce, ba abin da zai amfane shi ba ne, manzo Allah sallallahu alaihi ce to wannan ya sani faqad halaka, wannan ya halaka, ba shi da cin riba wato a cikin lokacinsa da wannan aikin da yake yi. Wato da yawa a yau muna aikata abubuwa waɗanda sukan janyo mana rauni na imani da raunin zuciya, waɗanda ba mu ba su kulawa, amma sai su zo su tattaru su zama mana abubuwan da na sani a nan rayuwa da ma kuma abin da ya shafi bayan mutuwa. So da yawa za ka ga muna rayuwa a nan gidan duniya, mu ɓata lokaci ga abin da ya kamata mu yi mu ƙi, sai wata rana ka haɗu da wani wanda yake ƙasa da kai, wanda shi ya ba da lokaci, ya ba da himma, ya ba da muhimmanci ga abin da kai watsi da shi baka kula ba, sai ka ga ya shiga gaban ka ya maka nisa, sai kuma ka ji mutum yana cewa wai to ya aka yi haka? Yanda aka yi kenan, ɗan uwa musulmi, ka yi sakaci da damar da Allah ya baka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, ya ce akwai abubuwa biyar, ku ci ribansu kafin abu biyar su same ku. Daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar da ya ce a ci ribansu kafin biyar su zo, ya ce akwai wadata kafin talauci, akwai cin riban lafiya kafin rashin lafiya, sannan akwai cin riban dama na lokaci kafin rashin dama ya zo ya samu mutum. To rashin amfani da lokaci ba ƙaramin illa ba ne a rayuwar musulmi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya rantsuwa da lokaci, ya ce wal asr, ina rantsuwa da, wasu malamai suka ce lokacin sallar la'asar, wasu malamai suka ce zamani Allah ta'ala yake nufi. Ko ma dai wanne muka ɗauka, ma'anan ayan zai ɗauke shi, tunda dukkansu dai suna da alaƙa da lokaci. Allah ta'ala ya ce ina rantsuwa da zamani ko ina rantsuwa da lokaci. Inna harfin littaukid, tabbaci ba tare da shakka ba. Allah ta'ala ce tabbas ni Allah ina sanar da ku al'insan, ɗan adam da kuke gani, lafi khusrin, yana cikin asara, yana cikin asara. Sai Allah ta'ala ya togaciya, ya cire wasu waɗanda ba sa cikin asara, ya ce illal ladhina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani. Kun ga wannan aikin zuci ko? Wa amilu salihati, suka yi aiki nagari. Menene al'amalu salih? Wani aiki ne aiki nagari? Duk aiki ba za a iya kiran shi aiki nagari ba sai ya haɗa abubuwa guda biyu kamar yadda malamai suke magana. Abu na farko, duk aikin da zai zama nagari dole ya zamto akwai ikhlasin niyya, tsarkake niyya, yi domin Allah, ba yi don ka nuna kafuwa na ba, ba yi don samun wani abu na duniya ba, ba yi don a ji labarinka a ce kai ma ka kai ba.
Idan ubangijin mutane ya san da kai, ya fiye maka mutane su san da kai. In ma za ka kai a ce an sanin ne, to ka bari Allah ya kai ka da kanshi, ba kai ka kai kanka ba. To ya zamto akwai tsarkin zuciya, akwai tsarkin zuciya, akwai tsarkin niyya, domin wannan shine mataki na farko na cin nasara a duk wani aiki da ɗan adam zai yi. To na biyu shine ya zamto akwai dacewa da koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin duk aikin da mutum zai yi. Idan aka samu waɗannan abu biyu, malamai suka ce shi ake nufi da amalus salih, aiki nagari, aikin da aka yi domin Allah, sannan kuma aka yi a bisa koyarwan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Idan an samu wannan, ko shakka babu an samu nasara. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin hanyoyi da malamai suka kawo waɗanda ake bi domin magance cuta ta raunin imani, mataki na farko, mafi girmansu, mafi gamewa, mafi isarwa daga cikin dukkan hanyoyin da mutum zai bi wurin magance cuta ta raunin imani shine tadabburin Alƙur'ani mai girma. Menene tadabburin Alƙur'ani? Abin nufi, lura da la'akari da abin da Alƙur'ani yake faɗi kuma yake bayani a kansu. Al'amarin Alƙur'ani al'amari ne mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Alƙur'ani kasantuwan shine mafi daraja kuma mafi girman kyauta da Allah zai ma ɗan adam a ban ƙasa. Da a ce Allah ya so ya zaɓi wani abu da ya fi Alƙur'ani daraja, da shi za a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda har Allah ya zaɓi Alƙur'ani ya bashi, to wannan yana nuna ƙololuwan kyauta da daraja da Allahu subhanahu wa ta'ala yake yi zuwa ga bawansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril kansa bayan gama saukar masa da wahayin Alƙur'anin, duk shekara mala'ika Jibril yakan sauka a watan Ramadan su yi saukan karatun Alƙur'ani shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. A shekaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu, so biyu mala'ika Jibril ya saukan masa suka yi karatun Alƙur'ani. Alƙur'anin nan darajan shi ya wuce yanda a yau muke jin shi kamar mun gani mun gada. Al'amarin Alƙur'ani al'amari ne mai girma. Saboda me? Saboda shi Alƙur'ani, duk abin da ya jingina da Alƙur'ani to sai ya yi daraja. Duk abin da ya jingina da Alƙur'ani to sai ya yi daraja da fifiko. Mu ɗauki misalai. A cikin shekara akwai watanni guda 12. Babu watan da ya fi kowanne daraja a ciki kamar watan Ramadan. Me ya fifita watan Ramadan akan sauran watanni? Saboda saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Allah ta'ala ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka." Lallai mun saukar da shi a dare mai albarka, ita ce daren Lailatul Qadari. To wannan dare abin da ya fifita watan Ramadana akan sauran watanni kenan. A cikin mala'iku babu mala'ika mai daraja kamar mala'ika Jibril a yanda Allah ya so kuma ya tsara. Domin bayan Allah ya faɗi kafircin duk wanda ya ƙiyayya da mala'iku gaba ɗayansu, sai da ya keɓance mala'ika Jibril da ambato. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, duk wanda ya zamto maƙiyi ne ga Allah da mala'ikunsa. Kaga ai mala'ika Jibril shi ma mala'ika ne, amma sai ƙara cewa Jibrila wa Mika'il, da mala'ika Jibril da Mika'il. Kaga an keɓe saboda darajarsu. Me ya ɗaga darajar mala'ika Jibril? Saboda wahayi da yake sauka da shi zuwa ga annabawa. A ƙarshe Allah ya ce, "Fa inna Allaha aduwwun lil kafirin." To Allah maƙiyi ne ga kafirai, ma'ana ƙin sunan ƙarara mutum ya imani ya fita, wannan fita ne daga musulunci. To abin da muke so mu fahimta shine Allah ya ɗaga darajar mala'ika Jibril saboda kasancewan Alƙur'ani da yake wato asalin ake saukar da shi ta hanyarsa. Sannan a cikin mutane mun sani babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kima da daraja da matsayi a duniya da lahira baki ɗaya. Domin hatta tashin alkiyama idan an tashe ta, Allah ka samu tashi a sa'a da nasara, mutane za su nemi ceto da rangwame daga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda dukkan annabawa za su gaza, za su kasa yin wannan ceto da rangwame ɗin, har sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Shi kaɗai ne wanda in an je an ce ya je ya roƙi Allah don yau Allah ya fushin da bai taɓa irinsa ba, sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Lallai ni na dace in je in nemi wannan ceto, lallai ni na dace in je in nemi wannan ceto, lallai ni na dace in je in nemi wannan ceto. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan na je zan faɗi in yi sujada a ƙarƙashin al'arshi girmamawa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ta'ala ya ce da shi tashi, irfa ra'asak, daga kanka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sujada a duniya ake yin ta kuma an gama, yau sakamako ne babu ibada. Allahu akbar. Wasal tuta, tambayi abin da kake so za a baka, faɗi ka samu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Washfa, nemi ceton wanda kake so ka ceta, mun san abin da ya kawo ka. To shaffa, za a baka ceto, za a baka abin da kake buƙata. Ya ce a lokacin zan yabi Allah da wasu sunaye wanda ni annabi sallallahu alaihi a lokacin da nake faɗi wannan hadisi ban san su ba, sai a wannan lokaci za a sanar da ni su. To kaga wannan daraja ta annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi alƙur'ani ya nuna ɗaguwar darajarsa da fifikonsa a cikin dukkanin mutane baki ɗayansu na jiya da na yau da ma wanda za su zo a nan gaba. Alƙur'ani al'amarinsa yana da girma matuƙa kamar yadda muka faɗi. In ka kalli darajar Alƙur'ani ta fuskar ayyukan ibada, za ka tar da cewa babu wani abu da za ka karanta a duniya ka samu maɗuɗɗukin lada kamar karatun Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin Alƙur'ani yana da lada 10. Ya ce ba fa ina muku nufin idan na ce alif lam mim da wannan alif ɗin da lamun ɗin nan da mimun dukansu haka lada 10 kenan, ya ce ba haka nake nufi ba. Sai dai wannan alif na farko ladansa 10, lamun ta biyu ladanta 10, mimun ta uku ladanta 10. Kaga kenan wanda ya ce alif lam mim da nufin karatu Alƙur'ani yana da mafi ƙaranci lada guda 30. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wannan. Sannan na biyu, babu littafin da hatta a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam bayan shi annabin kansa da ya samu wannan daraja da fifiko, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, Allah ya ƙara masa matsayi. A haka su ma mu al'ummansa da muke rayuwa a yau, duk wanda yake da alaƙa da Alƙur'ani ta ƙud da ƙud, irin alaƙan da annabi ya yi da ita da sahabbai ya yi da Alƙur'ani suka yi da Alƙur'ani, to tabbas za ka tadda darajan shi ma ba ɗaya ba ne. Misali, Allah ta'ala ya zaɓi ƙirjin mahaddatan Alƙur'ani, ya zaɓi ƙirjinsu ya zamto nan ne wurin da zai rinka ajiye ayoyinsa. Idan Allah zai zaɓi ɗan adam ya zaɓi zuciyarsa da muke magana a kanta, kasan dole ya zamto zuciya ce mai kyau. Alama ta zuciya mai kyau ita ce zuciyar da Allah ke ajiya a cikinta, ajiyan ayoyin Alƙur'ani, ajiyan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ajiyan maganganun magabata masu ƙara imani da kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To Allah ta'ala ya ce ya zaɓi zukatan masu ilimi. Kaga Allah ya kira su ma masu ilimi, ya zaɓi zukatansu ya zamto nan ne wurin ajiyar littafinsa. Dan ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladhina utul ilm. Shi Alƙur'ani ayoyi ne mabayyana waɗanda ni Allah na ajiye su a zukatan waɗanda na ba su ilimi. Kaga ashe Allah yana zaɓen waɗanda ma zai ajiye Alƙur'ani a zuciyarsu. Sannan wani abun ban mamaki da ban sha'awa da burgewa, Allah ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamto kasuwanci ne da babu faɗuwa a cikinsa. ‘Yan uwa musulmi, duba da yanayin lokacin namu, insha Allahu ta'ala a wannan gaba ta farko da muka ɗauko a kanta, wato daga cikin hanyoyin magance cuta ta raunin imani, tadabburin Alƙur'ani, in mun dawo zama na gaba insha Allahu za mu yi ɗan ƙarin haske a kansa, sannan mu ɗora a kan abin da ya sawwaka. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya sami tarayya alada. Abin da muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.